Inda an ka samu matsala, shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba ilimin addini ko na bokon ga da ya zan banza, sai da an ka yi ja'in jashin ya yi sakandare ko bai sakandare ba. Bokon ga da ya zan banza, gidan kowa akwai ɗan boko. Boko ya yi banza. Ya ce to ko bokon ga da ya zan banza, sai da an ka har kotu sai da an ka zo wai Buhari ya kammala sakandare ko bai kammala. Ya ce to mutumin da bai da ilimi gaba bai da ilimin baya, a za a sa shi gaba kuma al'amari ya yi kyau. Shi yasa kun biɗi al'amarin ga ya kyau, ba ya kyau. Ba haka an kaso ba, ƙanin miji ya fi miji kyawu. Allah ya gafarta ma Malam Albani. Yace Buharin nan da kuke cewa mai gaskiya, mai gaskiya ne inda babu masu gaskiya. Ya faɗi haka nan ko bai faɗi ba? Yace gaskiya 'yan boko ce aga Buhari, don ba malamin addini ba ne. Bai yiwuwa a samu gaskiya ga wanda ba malamin addini ba. Allah ya tara tsoron Allah duka, yace suwa adda tsoron Allah? Malamai su kaɗai. Yace inna ma yakhshallaha min ibadihi al-ulama. Kawai sai da ya kawo adatu hasrin, innama. Kawai masu tsoron Allah daga cikin bayi ne, masu tsoron Allah kawai daga cikin bayi ne, su ne al'ulama'u. Don haka in baka ciki, baka ciki. To mutumin da bai tsoron Allah kuma an ɗauko shi an ce ya jagoranci mutane, bai da ilimi gaba, bai da ilimi baya, shin faɗi da mi zai jagoranci? Da son rai. Reza nisa ne yanki jikin Buhari ya kamata ya ce wayo? Bello Yabo ya yanki jikin Buhari da reza ya kamata ya ce wayo in ɗan halal ne? Balle wani shege to yana mai ɗumuwan banza. To in zagi ne mun zaga, in kun ce an zaga, mun zaga, sama ta faɗo. In suka an ka ce mun yi, mun soka ɗin, sama ta faɗo. Duk abin da an ga wani ya tahiyya, duk abin da an ka ce mun yi, mun yi. Lokacin da muna waɗancan kuna ina? Ku je ku tambaye Buhari nawa ya bamu. Haka yake, shi ya faɗi baya da komi. Lokacin da ya kira ni, yana cikin maganganun da ya ce min ga ta balaga a ce a abin ni ba kuɗi, sai ce a'a, lokacin da kun kai mana wancan ƙoƙari bamu da ko ɗari. Haka ya faɗi da ka faɗi, shi ya faɗi da baki da bai da ko ɗari. Maciyaci ne lokacin nan. Shi yasa ni ce da shi da duk wanda duk ka gani da kuɗi ya sata su yayi. In ko ba sata su yayi, su zo su faɗa mana a sana'ar me sun kai yan shekarun ga bakwai da sun ka sami wannan kuɗin. Sana'ar me sun kai? Barayi ne. Suna ce ma wasu barayi, alhali su ne barayin. Su ne maciya amana. To shi ne lahin Bello Yabo. In an kai wa gaba ta yi ba, a ɗauko wa gaba ita ma ba ta yi, a ɗauko duk wata koyi miliyan, wallahi ko guda ba ta aiki. Ko guda wallahi ba ta aiki bi iznillahi. Ku yi miliyan, ku kulla duk abin za ku kullawa. Faqad ma anta qadin, inna ma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya. Duk abin da ɗan adam ke gudu, Bello Yabo baya gudu nai. Akwai abin da ke sa mutum ya ji tsoro ya ƙi faɗin gaskiya ko ya sani ya take ta. To duk Allah ya jaye mai waɗannan. Wani abin da ya kai ya faɗi a kai shi gidan yari, shekara ta 5 gidan yari. Shi biyu da rabi ya kama kuka. Ni biyan ni 5 calendar years ne gidan yari, ba wanda ya ga kuka na hannu fito. Bayan na gama shekara 5 kuma with hard labor. Ni zama na gidan yari ba ordinary zama gidan yari ba, with hard labor. With hard labor. Ku tambayi duk wayanda mun ka zauna da su, da ma'aikata da fursunoni, suna faɗa muku irin ta'annatin da an ka Bello gidan yari. Shi ya buɗi da bushe min zuciya, a yadda buwaye gari komi ban tsoro. Sai ni ture gaba ɗai. Bello Yabo Basakkwace ne. Eh? Musulmi ne, Bahaushe, Basakkwace. Kuma ma ko da an kama ni ma'aikacin gwamnati. Eh? To amma an ka tsare ni nan gidan yarin Sakkwato. Inyamuri, Kirista, mutumin Abia ko Akwa Ibom, armed robber, wanda confirm ya yi robbery, ya kashe, ya amshi kuɗi, ya hi ni freedom, ya fi ni gata cikin gidan yarin Sakkwato. Abin ta'annacin da aka yi min ba a wa Inyamuri armed robber irinsa. Inyamuri ya fi Bello Yabo gata. To mi abban gani ba? Jemage wani irin dare abba gani ba. Sun haɗu sun ka banni. Sai ni shekara 5.
Yanzu ni abu guda ɗaya abban gani shi Allah lahira, ita nika so a kai ni yanzu. In ba lahira ba wani abu da za ka yi wanda Bello Yabo bai gane shi ba. In ka ce ka zagi Bello Yabo, to yanzu in ka zagi Bello Yabo kai an nawa? In ka ce kaza wai zagin Bello Yabo, wai zagi ne za a yi, uwa te kaza uba ne ka, to sai mi in ka ce in ka iya ce o Bello Yabo kahira ta, sai mi? Ko ba ya kan lalacewa annan ba kafiri? To sai mi? Shi ka ta zama kahira. Wallahi duk uwar da ta haihi Bello Yabo ta ɗebe takaici. Wallahi uwa a ce ta haifi ɗa irin Bello Yabo, na rantse da Allah ba ta da takaici ko na azara. Don ta san ta haifi ɗa mai iya kashe mata faɗa. Kuma kowane iri. Don kai haihuwarka ya zan taulali. Kai ka zan taulali ga uwayenka. Bello Yabo ya biya ragon suna ne daga duniya, daga addini. Kai adda sauran, kai baka yi komi ba. Shi yasa ka gani wallahi ban gudu in mutu. Da a mutu da a yare duk wasu guda ni gare ni. Don haka abin nan da an ka san mu da shi muna nan bisa gare shi. In akwai wani ƙarfi mai iya ruhe mu da baki muna shi muka son gani. To Allah ya shirya da mu. Gwamnati. Wallahi malam, ni tun farkon gwamnatin ga san za a samu matsala. Tun farkon hawan Buhari san za a samu matsala. Kun san dalili? Mu an kaɗe ba mun kai campaign. Tun 2003, 2003 ne, 2011, wasu kasusuwa da ni, wasu kasusuwa da ni su ne an kai ta campaign da su har 2005. Har 2015 nake son cewa. Mun ka kira mutane cewa a zo a zaɓi Buhari, mun ka laɓa su ga addini, duk inda wata aya take sai da mun ka jawo ta. Haka ne ko ba haka ba ne? To amma kun san abin da adda ban mamaki wanda har yau ba mu fitar da mamakin sa ba? Addini mun ka yi amfani da shi mun kawo Buhari campaign. Ya jiya lokacin nan. Ni ina da in dai bai ji na kowa ba ya ji nawa. Ni Bello Yabo, Buhari ya ji nawa. Me dalili? Saboda lokacin na akwai mutumin da yake aikowa na a bashi kasusuwa, an ce an yi sabo, don Allah a zo inda malla a amso mai sabo. Ashe ya jiya ko bai jiya ba? Ya jiya, kuma ina da shaida. In guda ya mutu saura na nan. Bai taba aiko min ya ce a malla a ba haɗa addini da siyasa ba, a ba haɗa albasa addini. Bai hana mu ba lokacin nan, mun ka yi amfani da addini mun ka yi mai campaign. Wai Buhari na hawa, mun fito ga baki nai lokacin aikin hajjin farko ya yi 2015, sai an ka iskan mai ranka ya game da aikin hajji, ya ce a aikin hajji aikin ibada ne, aikin addini ne. Ya ce it is unconstitutional, undemocratic, unfair. Su a kalmomin da ya amfani da su, a ɗebi kuɗin gwamnati a yi aikin addini da su. Sai ya buɗe baki ya ce don haka dai yanzu ga tallafin da gwamnati ke bayarwa na aikin hajji ya cire. Ya cire. Ya cire, shi Buhari shugaban Najeriya ya cire hannunsa daga aikin addini. To ina tambayar ka yanzu kai mutum ya ce lalurar ka na cire hannuna gare ta, don Allah tsoro ne kai ka sa hannunka ga tashi? To Allah tsoron Buhari yake ji? In dai Buhari bai ji tsoron Allah ba, shi Allah tsoron Buhari yake ji? To Buhari ya ce ya cire hannunsa ga aikin Allah, faɗi yadda Allah zai sa hannunsa ga aikin Buhari. To Allah ya cire hannu ne ga aikin Buhari, faɗi yadda lamari bai lalacewa. Shi yasa duk mai addu'a ya addu'a banza ta huka Allah bai amsa. Addu'a ba muna yi don shi, muna yi don ƙasar mu kawai. Amma in don shi na wallahi ni ko alif ba ni cewa na addu'a. Don na san Allah baya amsa. Cewa ya cire hannunsa ga aikin Allah. To shi Allah ya sa hannunsa ga nashi tsoro ne ya kai? Za a samu matsala ko ba za a samu ba? To kun ji asalin matsalar, duk matsalar da Najeriya take ciki, kun ji waɗanga kalamai da Buhari ya yi, su na jawo mana duk matsalar da muke ciki. Kun ba za a fita daga wannan matsala ba sai ya jaye kalamai, ya tuba ma Allah, ya yi istighfari. Ba amfani da addini, ka bari mun kai amfani da addini mun kai ma campaign. Ka ki taka mana birki lokacin. Sai da ka bari a duniya akwai wanda ya ci more addini kamar Buhari? Amma ya zo ya buɗe baki don bai tsoron Allah ya ce wai an jaye tallafin da aka ba, to ka jaye ka ce addini ya mutu. Shi ko Allah ya jaye, shi ko tallafin da ya bai ga mulki shi ko ya jaye. Ka zauna lafiya kai ko.
Ba kun ji matsalolin da an ka samu. Yace ya jaye hannu ne ga addini, shi ko Allah ya jaye nashi tunda ba tsoro ne ya kai ba. Ko ni kace, ko ni Bello ya kace babu ruwanka, yana cewa babu ruwana da kai, balle Allah da ya halice mu duka. Wai don ya daɗa ma arna. Don haka magana ruha-ruha ta wuce, ba wata in ma ana ruha-ruha, ni kowa ya san ban ruha-ruha. Maganar ruha-ruha ta wuce, ko a yi shan koko ko a yi jawo rufe, mun wuce jawo rufe mu yanzu. Buɗe ta muka yi gaba ɗai. Na dai san duk wanda haka ƙiyayya da ni baka iya mai san cikin cikin uwata. Ka ce ka a koma haihuwa ta, an riga an haife ni. To Allah.